أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan darasi mai albarka a wannan safiya mai albarka ta Juma'a. Ita ce ta nawa? 23 ga watan 1, 2026. A ci gaba da karatun Sunan Abi Dawud As-Sijistani rahimahullah, kitabu talaqi, babun fi rajul yaqulu limra'ati ya ukhti. Wai mutum ya ce ma matarsa ya ‘yar uwata. To in babin soyayya ne da karramawa, ba matsala. In kuma ba wannan ba ne, to hatsari ne faɗan haka. Sai kuma in tauriya ko karramawa, wacce ne na soyayya kenan, ko kuma tauriya yayin rintsi. To in ba haka ba, faɗan yana da matsala, saboda kusan zai koma matsalan zihari ne. Domin ai ya ukhti, ukhtuka la tujami'uha anta, ba aure tsakaninka da yar'uwarka. To saboda haka yana da wato gidan shubuha ne, ya kamata a nisance shi. حدثنا موسى بن إسماعيل، حدثنا حماد حا، حدثنا أبو كامل، حدثنا عبد الواحد وخالد الطحان، المعنى كلهم عن خالد عن أبي التميم الجهيمي أن رجلا قال لامرأته يا أخية، يا أخية، يا أخية tasgiri ne na ukhtu, wato kuma na tausayawa ne, shi ne na karramawa. Ya ukhayyatu. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أختك هي؟ Da gaske ne ‘yar uwarka ce shaƙiƙiya? Sai ya ce a'a. Fakariha zalika wa naha anhu. Sai manzo Allah ya ƙi ake faɗan hakan, ko ya ce a daina. Wannan hadisin isnadin sa yana da rauni saboda ittirabi. Ittirabi shine wani lokaci a ruwaita gun Musa bin Ismail, wani lokaci a ruwaita gun Ismail bin Khalid, wani lokaci babu tsayayyen, babu da shi ake ce masa ittirabi. To sannan kuma na biyu mursali ne, babu sahabi. Wa mursalun minhu sahabiyyun saqat. Haddathana, saboda kafa hujja da shi yana da akwai ɗari ɗari akan kafa hujja da shi. Za a zo kuma kawo wani ingantacce a wajen ya halatta mutum ya ce wa matarsa ‘yar uwa, ‘yar uwa, amma a babin tauriya. Shi yasa muka gabatar da wancan maganganu guda biyu. حدثنا محمد بن إبراهيم البزار، حدثنا أبو نعيم، حدثنا عبد السلام يعني ابن حرب، عن خالد الحذاء عن أبي تميمة عن رجل من قومه أنه سمع النبي، سمع رجلا يقول لامرأته يا أخي فنهاه. Wannan hadisin na farkon ne shine wannan ba. ورواه شعبة عن خالد عن رجل عن أبي تميمة عن النبي، babu sahabi. حدثنا محمد بن المثنى، حدثنا عبد الوهاب، حدثنا هشام عن محمد عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم، يوم جمعة كين صلاة الجماعة، أن إبراهيم صلى الله عليه وسلم لم يكذب قط إلا ثلاثا، ثنتان في ذات الله تعالى: قوله إني سقيم، وقوله بل فعله كبيرهم هذا. وبينما هو نوكم كنا يسير في أرض جبار من الجبابرة إذ نزل منزلا، فأتي الجبار فقيل له إنه نزل هاهنا رجل معه امرأة هي أحسن الناس. قال: فأرسل إليه فسأله عنها فقال: إنها أختي. فلما رجع إليها قال: إن هذا سألني عنك فأنبأته أنك أختي، وإنه ليس اليوم مسلم غيري وغيرك، وإنك أختي في كتاب الله فلا تكذبيني عنده. وساق الحديث. To, ga wanda suka ce, me ya faru ne kam? Muna jin kus kus kus. To. Na? Ba kuskus muka ce ba, kus kus kus. Oh. To, ai ko Kanuri ba kuma shiga babin ba tukun. Allah ya kyauta. To, gashi nan. To, muna tare? Muhammad dan Musanna daga Abdul Wahhabi, daga Hishamu, daga Muhammad, Abu Hurairah ce Annabi ya ce, Ibrahim alaihi salam bai taɓa yin ƙarya ba. Bai taɓa yin ƙarya ba. Sai dai akwai abun da ake ce masa ƙarya a haƙƙin wasu, yayin da mu kamin irin sa ne ma shine addini gaba ɗaya. Wai suka ce hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabin. Hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabin. Kaga akwai innal abrara, akwai kuma amma in kana min al muqarrabina. To hawa hawa ne abun nan, mutane a wajen Allah hawa hawa ne. Wani in yayi abu, in ya tsaya yana fatawa, sai ga wani abu sai ya yi fatawa, wato ya je ya kawai ka halatta masa. Shi kuma hakan yana jin bai mai ba, saboda akwai wani abu na rata tsakanin tsoron Allahnka da nasa. To, Ibrahim Khalilur Rahman, sun ce wani bamajuse ya zo gun Ibrahim. Mutum ya kai shekara 90 da wani abu. To, hanya ta kawo shi gun Ibrahim alayhi salam, dare ga duhu ga ruwa, ko mu ce sanyi, da yake suna wurin Babila, wurare masu sanyi suke. Sai ya ce wa Ibrahim, shi baƙo ne, ka taimaka mini ka bani loman yau. Annabi Ibrahim kuma ya ga sararin da'awa, wataƙila ta loman nan zai musulunta da shi. Sai ya ce, kam ɗaukan mini alƙawari mu yi sharaɗi, zan baka abinci ka cika addini na. Wancan mutum ya ce, a'a, yanzu akan loman yini kawai in shekara kaza ban ba, sai loman yau kaɗai in ce zan yi, wala ba zan ɗauki wannan alƙawarin ba. Wanda kawai ban yi wata kashe ni. Don saboda itikadi akan abin da yake na bata. Shi kuma Annabi Ibrahim sai ya ƙyale shi ya tafi, bai bashi abinci ba. Ce, tunda ba za ka shiga addini na ba, ni ba zan baka abinci ba. Da ya tafi, Allah ya turo Jibrilu ya zo ya ce, Ibrahim, sannu, ni yake sabawa, ni ya kafirce ma, in ji Allah kenan. Amma shekaran 90 da wani abu kullum ina bashi abinci. Ko kai ya kafirce ba? Addini ka yake shiga ko nawa? Amma ni ina bashi lafiya, ina kuma bashi abinci. Kai kuma ya zo da yake ba bawanka ba ne, la haula wala quwwata illa billah. Wato Allah yana da kishin halittar sa. Da yake ba kai ka halicce shi ba, ka bashi loman yini ɗaya, dare ɗaya ka gagara saboda ba bawanka ba ne. Ya nuna wannan zargi Allah ya wa Ibrahim. Wato Jibril ya zo gaya mashi, Ibrahim ya faɗi kunya a gaban Allah madaukakin sarki. Ya tafi biɗan mutumin. Ka san shi ko mala'ikan Jibril in ya zo ya bada saƙon ba wai tsayawa yake ba. Bata kawai yake tafiya abunsa. Domin bai da wata magana tsakaninka da shi personal. Saƙo ya ɗauka ya kawo ya bar wurin. Ko ka gan shi ka samu uzuri ba za yiwu ba. Ya tafi abunsa. Annabi Ibrahim ya sa aka dinga biɗan mutumin nan. Aka ce sanda aka yini tukunna. Sannan aka je aka riske shi, aka roƙe shi ya dawo da shi. Da ya dawo da shi, sai ya ce masa, Ubangiji na ya aibata ni, ya zarge ni a kanka. Kaji, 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 kaji. Sai mutumin ko sunkuyi da kai ya kama kuka. Sai ya ce, oh, ya ce, Ubangijinka nan mutumin kirki ne. Yanzu duk saba masa da nake yi shekarun nan duka, amma yanzu dan wannan abun da aka min ma yana kishi na, ina ga in na shiga addininsa. Sai ce, kai, zan shiga addinin nasa. Kawai sai dawo da musulmi. Suka ce Annabi Ibrahim daga ran nan ya ɗauki matakin ciyar da mutumin da bai nema ba ma, balle wanda ya zo nema. Kuma shi ya mai da shi Khalilur Rahman. A tafsiri aka kawo wannan maganganu akan maganan Ibrahim ya kai ga ciyarwa har mala'iku ya ba su. Wato ƙarshe kenan har wanda ba sa buƙata.
Ba ga mala'iku da suka zo yanka musu dan saniya ba? Aka ya ce saboda wancan abun da aka masa ne ya wa'azantu, sai ya ce to shiyarwa fa shi kam ya zama jiki yanzu a gare shi. To har mala'iku ma ya yanka musu. Falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa qalu la takhaf inna ursilna ila qaumin ko qaumi Lutin ko qaumin mujrimin. Ala ta'kulun? Sun ma sun bar amsa, suka ce a mu cin abinci kuma. Qala fama khatbukum ayyuhal mursalun? To ku tunda ba kwa ci abinci, mu ma ba kwa ci, to me labarin ku, me kawo ku? Inna ursilna ila qaumin Lut. To za ku je, to ku mala'iku ne, ku kuma in kun dira gari ba daɗi. Irin ku in kun dira gari ana samun matsala. Inna fiha Lutan. Suka ce nahnu alam biman fiha, mun fi ka sanin waye Lutu ai. To a nan Ibrahim alaihi salatu wassalam, saboda wato kaiwa matuƙa wajen girma, zaɓe ne da Allah ya zaɓe shi. Allah ya zaɓi Ibrahim a cikin halittarsa, kuma shi kaɗai ne a cikin annabawa da kowa ma buri yake zama nasa. Shi kuma addu'a yayi, ya roƙi Allah, Allah ya masa, waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Kowa Allah kasa kowa yana sona, yana yabo na. Sai Allah ya amsa masa addu'an. Kiristoci su ce nasa ne, Yahuda su ce nasa ne, Musulmi su ce nasu ne. Duk mai addini zaka ji Abraham, Ibrahim, kowa ma sunansa Ibrahim, yana sa Ibrahim saboda wancan addu'a da yawa Allah ya masa. Kuma kan haka ganin daman Allah ka fa ya zaɓe shi fa. Haka Allah ya ga dama, ba wani abu Ibrahim yayi ba Allah ya masa wannan zabi, haka Allah ya so. Sai ya sa masa shugaban sa kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ɗansa ne. Ai ya ishe shi alfahari shi, ko da ko shugabansa ne ɗansa ne. To wannan abun alfahari ne ga Ibrahim. Mu kuma addinin ma Allah ya ce sun auhayna ilai an tabi millata Ibrahim hanifan. Addinin na kuma na Ibrahim, millata abikum Ibrahim. Mu kan mun ji daɗi, Allah ya kira suna ya ce millata abikum, huwa sammakumul muslimina, shi ya fara zaman musulmi kafin ku bi shi. Min qablu wa fi hadha liyakuna rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada 'alan nas. Mu muna da dalilin da za mu buga ƙirji mu ce eh, mun ka Allah ne ya ce mu babanmu ne, ko kuma ko naku ne kun saba mai ko. To ga wata kuma nan, Ibrahim, abin da ya faru a nan ba ma ce masa ƙarya, amma su a matsayin annabawa za su ce ƙarya ne. To bai taɓa yin ƙarya ba sai sau uku. A zatin Allah ya yi ɗaya, a saura kuma ya biyu. Ga yadda take. Lokacin da ya nemi mutanen Iraq su zama musulmi, ya fara musa musu abin da suke bautawa da tambaya ne. Falamma ra'a al-qamara bazigan qala hadha rabbi. Haka ne? Da yake suna bautawa abu, sai yana neman tambayoyi yake so ya shirya musu. Falamma afala qala la uhibbul afilina. Falamma ra'a shamsa, falamma ra'a, ya dinga gani, sai da ƙarshe ce kai, inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan. Wani abu duk da kuke bi fa ba Allah ciki. Dama ko abun da yake so ya gaya musu kenan, bai ba sai ya faɗa kai tsaye. Sai ya bi su. To tunda dai wannan shi ma ya kaushe, to fa abubuwan da suka kakkauce wannan fa ba za su zama zatin Allah ba. Daga ƙarshe kuma ya ce musu ranar Idi za su fita bautawa wani Allah, ya ce ba za shi ba. Ta yaya zai yi tsira? Sai ce bai da lafiya. Haka ne? Qala inni saqim a cikin Suratul Saffat, ya ce ba ni da lafiya. Wato malaman tarihi da tafsiri suka ce Ibrahim ya faɗi cewa bai da lafiya saboda ya zama uzuri ne na rashin halartarsa abin da aka yi. Haka ne? Fi nafsul waqti kuma a haƙiƙa ba shi da lafiya ne, domin babu wani annabin Allah da zai ga ana wannan abu ya zama lafiya kalau yake. Akwai ƙarya cikin maganar nan? Idan muka ɗauke shi a babin su abun da ya gaya musu cewa bai da lafiya, in na gangan jiki ne kam lafiyansa kalau ne, amma fa akwai rashin lafiyan kuma a zuciya. To, qawluhu bal fa'alahu kabiruhum hadha. Sannan kuma da ya samu, ba da ya ce bai da lafiya, ai aika aika ya musu ai. Da ya laɓe suka tafi, ya ce bai da lafiya, sai ya sassare su. Da ya sassare su ya rataya wa babban. Wannan Qur'ani ne ya gaya mana. Da ya rataya babban, suka zo suka ce man fa'ala hadha bi alihatina innahu la min az-zalimin. Lalle mun samu ne azzalimi yayi wani aiki, allolin mu zai sassare. Wato asalin abu ba hankali ne. Asali ba hankali.
Man fa'ala hadha bi alihatina innahu lam, qalu sami'na fatan, yara suka ce akwai wani yaro hatsabibi, mun ji labarinsa, shine aikata wannan abu. Dama mun ji yana cewa zai yi, wato yazkuruhum, shine yazkuru, mun ji yana cewa allolin nan yana jin haushin su sai ya sassare su, mun ji yana faɗa. Yazkuruhum yuqalu lahu, sunan yaron ma ana ce masa Ibrahim. Qalu fatu bi ala ayunin nas, ce to aje aje maza maza a tafko shi a kawo shi, a kawo shi. Anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, kai wannan mai kai ce eh ni nai, duk abin da zai faru ya faru. Sai ce bal fa'alahu kabirum hadha, wani yare ne nan ma ba gari a ciki, gwada musu gazawa. Fa'alahu kabirum hadha, akwai babban su ai, shi yayi, ku tambaye shi. To daga nan shi kenan ya kada su, sun san ba sa tambayansa. In sun ce ba za su tambaye shi ba, ya ce don me? In sun tambaya ba za su samu amsa ba. To ko ta ina kayarwa ne kawai Ibrahim ya musu. Kuma nan aka watsa yayi sai wuta. Ka san dama karama wanda bai da gaskiya sai fada, sai wuta kawai. A ce to a sa shi a wuta. Fasalu in kanu yantiquna, kaga in kanu suka je me na da kansu ai yanzu sai fa musu sako ne, tambayar za su tambayi kanta. Faraja ila anfusihim faqalu innakum thumma nukisu ala ru'usihim, suka ce ai kai kanka shikenan magana ga abin da yake son jin dama, kai kanka ka san wa'annan ba sa yin magana. Ce to me yasa kuke bauta abin da baya magana? Shine dama tambayar. To Ibrahim ya yi tauri a wannan wuri sosai bisa wato ta'yidi na Allah madaukakin sarki, ya bashi hujja da zai kada su cikin ruwan sauƙi. Don shi kaga Ibrahim ba gwagwarmaya da shi sosai ba, saboda ƙarfin hujja. In ya faɗi magana dai baka isa ko baka da hankali zaka gane, zai gane kana shirme. To daga nan kuma kaga tunda ka gane ba kan gaskiya kake ba, shi yake kan gaskiya, kuma baka yadda zaka bi ba, me za a yi? Daga nan kike sai fada. Shi yasa maganganun Ibrahim ba sa yin yawa. Duk inda zaka ga in an fara dai magana ta taƙaice, ba kamar Annabi Musa ba. Annabi Musa buga ya ka dinga yi, kai kaza yayi kaza, yi kaza yayi kaza, yi kaza, ya ta jan magana. Amma shi Ibrahim Allah ya bashi ƙarfin hujja wajen kada mutum. Yanzu sai ya ce to in an yi kaza fa, shi kana ka rasa za ka yi. Haka aka yi da wancan ma, na magana uku kawai aka yi, ba na biyu. Fa buita allazi kafar. Ya ce ni Ibrahim ya ce ni ina bauta wa Allah da yake kashewa ke rayawa, haka ne, wanda yake fito da rana daga gabas sai yamma, haka ne. Da ya zo gun maganan kisa da rayawa, sai wancan ya ce aiki ma yana yi, ana uhi wa me ya ce to ashe baka da hankali. Ya ce to shikenan, tunda Allah na ni yana fito da rana ta gabas, kai kuma ka taba gwada mana mana ta fito ta yamma. Ba a ja da shi. To wa zai iya canza wannan? Shi wancan yanzu don kana kashewa ka raya, ai zaka iya kau da hankulan mutane a gun wawaye, ka kashe ka raya, kai ma ka ce a gashi ni ma na kashe na raya. Sai ce to shikenan, shi na Ubangiji yake fitowa da rana ta gabas, kuma in ta zo faɗuwa ta yamma, kai kama kai akasi kawai. Allah ya zaka yi akasin kawai muke so, ba cewa kai ka dakatar da tasa ka fito da taka ba, a'a, ka akasta nasan kawai, ta fito ta yamma ta gabas, kai kuma fa buita lazi ba zance. To Ibrahim ya ce fa'alahu kabirum hadha fasaluhu. Nan ma ai ba kabirun ba ne ya aikata shi, a haɗin shi Ibrahim yana gani wannan ƙarya yayi, alhali kuma ƙaryar da ta tabbatar da tauhidin Allah ne. To wannan ƙaryar ma da da ita. To wa bainama huwa, sosai wanda ya faru kuma a ƙasar Masar, wa bainama huwa yasiru fi ardin jabbari. Anan ba faɗi wani gari ba ne aka yi, amma tarihi ya bayyana cewa ƙasar ya fito daga Iraki ne yayi, yana zuwa Falasɗin, sai abu ya faru da shi a Iskandariya, a nan ƙasar Masar, a nan wannan jabbarin yake. Min aljababirati izna zala manzilan, da ya zango sai labari ya kai wa shi wancan kafirin cewa ga Ibrahim ya zo da mace wacce ta fi kowa kyau a gari. Shi kuma bai yarda da a yi haka ba, duk wanda ya auri mace ta fi tasa sai ya kwaci. To ga an samu bako matafiyi ma na yan gari ma aka karɓa bere kawai, sai ya ce maza kawo mai yi ahsanun nasi. Fa arsala ilaihi fa sa'alahu anha. Sai ya ce to a ɗauko Ibrahim din kansa tukun yanzu. Aka ɗauko Annabi Ibrahim aka kawo ci, to a na ji labari kana da wata kala ko? To ya mai labari ne? Ce a'a, yar uwata ce, ko za a tausaya ko yar uwata ce. To ya faɗi cewa yar uwa, ya san ko ai interview na nan zuwa gaba. Shine ya je gun matar ta sai ce to baiwar Allah, 'Yar uwata, wannan mutumin nan da na jefa interview da ya min akan ki ne, matsala ta faru yanzu, akan ki ake matsala, ana neman kwato ki, amma na ce masa ke 'yar uwata ce. Manufata, tauriya ake ce masa, manufata nan dai garin da muke yanzu, wanda yake musulmin Allah ni da ke ne, saboda haka mu ƴan uwa ne a musulunci. To nan ma suka ce sai dai ya ce a garin, domin akwai Annabi Lutu, shi kuma musulmi suna tare, domin ai Lut fa amana ma Lut, Lut ya yi imani da Ibrahim. Ya ce to a'a, ana nufin a garin da suke yanzu. Lut kuma sun bar shi a ƙasar Jordan, saboda haka a nan gun yake nufi. Kaga tauriya ake ce masa. Shi yasa idan wani abu ya faru ka ji kunya, misali baka halarta ba, sai ka ce wallahi ban ji daɗi ba ne. To shi zai zaci cewa baka da lafiya ne, alhali wa yake jin daɗi? To komi girman ka akwai abu da baka jin daɗin sa. Wani yanzu matarsa mata ba ta masa rai, daɗi yake ji? To na da kai ya kwana, ƙwarai da gaske, kuma da kai ya kwana. A ba ku ji wasu masu Hausa wanda suka iya Hausa, sai ya ce wa garin nan zai kaza da kaza, ya rantse da Allah, billahi la ilaha, in kuma ba haka bai ci gauta. A ce gauta zai ci, ba wuta zai ci gaba, kai baka sani ba. In ba ka muka ci gauta, ni ne na sai ce wannan mutum nan garanti ya ce ba har da wuta bai ce zai a ce gauta zai ci. Kaga in ba haka ba in shiga wuta ko kuma in ci gauta, in ba Bahaushe ba zai kuma a cikin hira kawai ya za ku bayyana magana. Ya ce shi dan wuta ne, a ce gauta zai ci, sai a sa mai yaji kawai. To suna ce masa tauriya. Yakan halatta wato a yi wa mutum dan waken zagaye sai a fita, wannan ka yakan halatta, amma kar ya zama jikinka. Yawa, in uzuri ya zo ba ka da mafita, ka nemi makamancin wannan, amma kar ka gundura ta gaba ɗaya, domin alkizbatu wal kadhibu sawa'u, yar ƙarya ƙarya, sai dai tauriya. Tauriya kamar yana kamar irin wayannan abubuwa, ga abin da yake faruwa ko wani ya ba labari, ya ce wai an gaishe shi ɗaurin aure bai je ba, sai yana cewa wallahi jama'a sun yawa jiya ban samu gaisa ba. Ce ai ba daura ba. To kaga yin wannan tauriyar kai, kaga shi da ya tashi ya gundura ta gaba ɗaya ne sai ta fashe. Sai ga zai subhanallah. Allah ka tsare, Allah ka tsare mu da jin kunya, jin kunya duniya da lahira. Ya ku jama'a, ni a irin wannan a kullum dai kam dan adam dai zai samu fa kuskure kam, haka ne. Mu muna zaton idan mutum ya zama yana da kyawawa takwas amma biyu ba su da kyau, to kar a riƙe shi da biyun nan. Dan adam ka ba wanda zai tsira da wannan, babu shi. Amma mutum yana da takwas, biyun sai su mantar da takwas ɗin kaf, sai a riƙe shi da su, yayin da wataƙila tuni Allah ya yafe masa. Kai kake fama, shi ka Allah ya riga ya yafe masa, musamman in yana tuba. Kuma Allah bai ɗauki alƙawarin mutum zai je lahira duk ɗan aljanna sai ya zama bai da laifi, waye faɗa? A'a, kana da laifuka, kana da kyawawa, sai a ɗora. Ba ku ji adalcin Allah ba? Sai a ɗora. Idan kyawawan nan sun yi rinjaye, ba ruwan Allah fa da wayannan miyagun, aljanna zai bayar. To me yasa mu ba ma da wannan scale? Kwaya ɗaya kawai in yayi shikenan, daga nan ya zama mutum banza. Wannan ba adalci ba ne, har haƙin Allah, Allah ba ya mutum haka, billin tana bawan da bai da aljanna bai da wuta. Saboda haka mutum yayi laifi, yayi kuskure, ajiye shi a babin kuskure, kai ma kana da naka tirim suna nan. Shi yasa Sam'ani yake cewa wallahi da mutane sun san sirri na, ko mai min sallama sai na rasa. Imam Sam'ani fi kana magana, tallahi law alima al-anamu sarirati la abas salamu alayya man yalqani. Ce ba wannan Qadani yake cewa wanda ya haɗu da ni bai san sirri na ba ne yake gaisa da ni. Wannan shine ƙarshen tawazu kenan. To kowa ya zama haka. Ba sirrin ka ban sani ba, kai kuma ka gano nawa. To yadda Allah ya ɓoye na, kai ma ɓoye nawa, sai mu shiga da zama lafiya. Amma in kace zaka riƙe ni da wannan, to kai kuma naka Allah zai bayyana su. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Shi yasa Annabi yake cewa Allahumma sur auratina wa amin rawatina. Allah ka rufa mana asiri, domin in ba rufin asiri ba, abu wasu abubuwa in sun bayyana, to lalle da gaske ne ba za ma sallaman ba ma. Allah ka gafarta mana. Ya je ya ce mata to in na kin jefa kara interview ya kada ni, na ce ke uwata ce, kar ki ce matata kike. Daga ƙarshe Isra'iliyat wayancan abubuwan suke zuwa. To Isra'iliyat kuma kashi biyu ne. Akwai wanda annabi yake sa stamp a kansa, ya tabbata. Akwai kuma wanda bai sa stamp ba. To mafiya yawa Isra'iliyat da suka zo bayan manzon Allah suka zo, sun zo gun Wahabu bin Nabba, sun zo gun Kabul Ahbar. Kuna jin su a tafsiri sosai ko? To wasu fa da yawa ƙarere ne. Kabul Ahbar ya saka abubuwa masu ɗimbin yawa a musulunci a wajen, musamman wajen tarihi. Kun fahimta? Haka Wahabu bin Nabba. Kuma malaman tafsiri ba sa da wasu madogara a wajen labarai, musamman abin da ya shafi annabawa waɗanda suka riga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai da labaran waɗannan mutane. Saboda haka annabi yake cewa haddisu an bani Isra'ila wala haraja. Amma wanda ya kuskura wace akwai matsala kenan. Faman kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar. Wanda ya kuskura yin ƙarya dan wuta ne. Amma in za ku ba da labaran bani Isra'il ba ku da matsala, amma ku sai taka zanzan. To saboda haka wasu labaran yanzu kamar wannan cewa aka yi a hadisin nan kaga bai kawo shi ba. To lalle ba zai hana ba, domin Abu Ya'la ya karasa da Bazzar sun karasa wannan labarin cewa matar da ta je Annabi Ibrahim ya je da ita dole dole kam sai an zo, domin ƙarfin gwamnati ne, ƙarfin masu mulki. Da aka kawo ta, yi duk ƙoƙarin da ya yi wajen ya yi lalata, Allah ya tsare ta. To kaga ko ma labarin ya yake dai ba yi barnar ba, haka ne? To duk labarin yadda yake ba samu dama ba, kuma ya samu ya yi maza maza ya sallame ta. To a can kuma Yahudawan su a wurinsu suka ne, kun fahimta, cewa an sallami Ibrahim da wannan matar da baiwa saboda suna neman kaskanta Larabawa ne, ko ba gane ba? A nan suke neman kaskanta Larabawa, domin su Yahudawa kullum ba sa ganin wani da kima in ba su ba. Larabawa su bayi ne, kun ji, su ne ‘yan asali, su ai su ‘yan Allah ne ma gaba ɗaya. Nahnu abna'u la wa ahibba'u. To bellantana su ƙirƙiri ƙarya su ce ita wannan Hajara da Sarra ga abu yadda ya kasance, kishi ya kai Hassan da Yahuda mata kunne, Hassan da ya sa mata igiya a wuya, ba abu da ba ce ba. Kuma duk kabu labari ba Yahudi da kun sani. Wannan hikaya muke. Malamai sun saba idan baya nufin mahaifiyarsa ta kai tsaye, ko ya ce gadon bayan kaman gadon bayan ‘yar uwa ta shagigiya, a ba ba mahaifiya ba ce. Shin matar ta haramta a wannan wurin? Suka ce eh, ta haramta. Wasu malamai suka ce ta haramta domin ‘yar uwarsa ba ta halatta gare shi. Haka zalika Imam Shafi'i a cikin masabarsa qadim ya ce ba zihari ba ne, don an ce anti zaharuka ka zahari ukhti, to bata haramta ba. A Baghdad haka ya fatawa, amma da ya zo Masar ya ce a wannan ma zihari ne. Yana daga cikin abubuwan da ya canza su a masabar qadim. A masabar jadid ya ce da shi da qaulus sahabi suna nan sun ware su a littafi. Kadhalika bal yakhussu bil ummi kama warada fil qur'ani, tunda qur'ani ai yayi zancen nan, amma bai kawo ya kara wata ba in man da uwa kare ko. Kuma mas'alar da ta faru ga wancan matar a kai tsaye kan uwa aka yi. Saboda haka goya wa uwar yar uwa ko shaƙiƙiya ko li'abiya wani wata matsala ce mai zaman kanta da istinbadi aka yi. Saboda haka a dakata inda nasi ya dakata, in ji wasu malamai. Muna tare? حدثنا عثمان ابن أبي شيبة ومحمد بن العلاء المعنى قال حدثنا ابن إدريس عن محمد بن إسحاق عن محمد بن عمرو العطاء قال ابن العلاء ابن علقمة بن عياش عن سليمان بن يسار عن سلمة بن صخر قال ابن العلاء البياضي، شي سليمان بن صخر البياضي، قال كنت امرأ، ni fa na kasance mutum ne, usibu min nisa'i ma la yusibu ghairi, ina son harkan aure tsakana da mata, wato ina son mata, takaitaccen zance. Usibu minan nisa'i ma la yusibu ghairi. Falamma dakhala shahr ramadana, sai watan ramadana ya shigo, khiftu an usiba min imra'ati shay'an yutaba'u bi hatta usbiha. To sai ina tsoro in na bar matar haka yadda aka saba nan, wai don kawai Ramadan ba zan haƙura ba. To wai sai yayi zihari mu'akkat, suke ce masa zihar mu'akkat. Yaya zihar mu'akkat? Gadon bayan ki kaman gadon bayan mamana a dukkan azumi. Ba mu'akkat ba ne? Eh, wato a iya wata Ramadan ne, don saboda ne ya samu damar yin azumi matar tana gittawa, musamman in tana kawo kayan buɗe baki. Wai mu kuma lokacin muke rauni. Ku duba mutanen nan da ba sa shin magi. Ah, jama'a, Sadda ake buɗan bakin nan, wa yake da hayyacin da mace in ta zo ta gilma gaban shi shikenan sai wani abu tashi ma ka gagara? Kuma fa sun fi mu tsananin abin nan fa, wahalar rayuwa, kuma ba su da kayan marmari kwata-kwata a rayuwarsu na jin daɗi. Abinci mai daɗi ba su da shi. Wannan dai dusar da muke ba dabbobi ita suke ci. Don haka ce Ummul Mu'minin Aisha ce bid'ar farko a duniya shine rariya. Rariya wannan dai da ake cewa sunan shi da ake tankare da burma kawai ake cinta, ba magana rariya. In an je, in ma alkama ce, in ma menene, in an kai dutse ne kawai za a haɗa murza du, to ya fi lafiya. Ba kwa ganin shanu da ake ba su da suke kasancewa? Mun cire duk abin da ake bukatan mun ci, mun ba dabbobi, mu kuma mun ci cuga suga kawai muke ci mu. Shi yasa kowa ma ƙarshen rayuwarsa, daga mai diabetes, daga mai abin hawan jini, daga kowa ya mutu kawai. Mun yi expire duk muna da rai. Amma ku duba ƙarfin da suke da shi. Na taɓa gaya muku, na ga wani a cikin Siyar A'lamin Nubala a cikin tabi'ai, ya ce kowane dare yana yin hatma uku, kuma yana zuwa gun matarsa uku. Wai sanda ya rasu sai matar ta ce: "Rahimallahu aba fulani fa innahu qad kana yurdi rabbahu wa yurdi ahlahu." Shi kai namiji ce miji ya rasu, an ya sara miji, Allah ya gafarta baban suwa ne. Yana a ɓangaren ibada gamsar da Allah yake. Mu ma nan gidan haka ne. Sau uku Qur'ani kuma sau uku. To yanzu wani sai shekara cir bai Qur'ani ba, amma wancan kam. To da yayi fa a hakan fa, da ya kulle kansa ma da zihari fa, zihari mu'akkati, amma duk da haka ya gagara. Ya salam. Ustaz ba mu karanta hadisi nan tare da shi ba, na san zai sharhi kamar Allah gafarta masa. Ina jin tsoron kar in aikata wani abu da kuda za su bi. Ba ana cewa kuda ta bi mutum ba? Wani ake nufi ne? A kuda ta bi ka, kai abun kunya kenan koya? Kuda in ta bi mutum ba abun kunya ba ne? Kada ka yi abun da kuda za ta bi ka, wato kada ka yi abun kunya. To mun bashi. Bismillah wa Bashir.
Akwai wanda suke cewa kai abin da kuda
A'a, su wannan dima ni ban gane me suke nufa. Me yake nufi?
Ma'ana mutum ya abin kai abinci.
A'a, kakkai abun da kuda za ta bi ka. Ka gani kenan, ka yi abu wanda ba za ka ji kunya kansa ba. Ko wanda suka ce kar ya yin shi, ka yin yayi kudan za ta bi shi. Wato kan mafhumul mukhalafa ne ta kwanta ma nan go. Eh, suna nufin mafhumul mukhalafa ne. A'a, tana ma zaune kashi zaman kanta. Wane karfa kai abun da kuda za ta bi ka. Ma'ana ana son a yi abun da in kai kanshi zai yi. Wancan kuma wanda aka hana kan wari yake yi. Haka ne jama'a ko ba haka ba? To ban su lamar Idris kamar bayani. Yawa, to shikenan mun fahimci juna. Amma Bashir, kai ka gamsu ne ko ba gamsuwa ne yanzu? Allah bai gamsu. To shikenan, ku fahimtar da shi. Ai ta Shehun Borno. Ku fahimtar da shi. Sai nan gaba mun kashe kamera nan zan gaya muku labarin Shehun Borno da ya na gamsarwa. Fata zahartu minha hatta yansalika shahr Ramadana, sai na zihari har sai watan Ramadana ta fita. Fa idan salaka al-ashhurul hurum, in salaka ka ya fita, yani kharaja. Fa baina hiya takhdumuni, to an dogon tana shige da fishe, ta kawo wannan ta koma ta kawo wannan. Za ta lailatin is takashafa li minha shay'un, sai na ga wani abu. Wai matarsa ce fa. Falam albas hatta tazawwajtu alaiha. Da na ga wani abu a gaɓoɓinta kawai sai na afka mata, ana fara Ramadana. Duk da yayi ziyari ma. Kai, ziyara abu guda biyu kenan. Da ma ya bari kawai open. To falamma asbahtu kharajtu ila man ila qaumi, sai na je gun yan uwana, na je na same su, to ga abin da yake samu na. Fa akhbartum al khabara fa qultu imshu ma'i ila rasulillah. Mu tafi mu je mu ba annabi labari ko za mu samu mafita. Suka ce cap, muka Allah ya tsare mu, wannan abun kunyan ba da mu za a yi ba. Suka fita kansa fa, ya kama hanyar su tafi gun manzo Allah, shi kare abunsa. Da ya je fa qalu la wallahi, ba za mu taka ka ba mu kam. Fa dalaktu ila nabi, ni kuma kama hanya na ban san hanya ba ne. Fa akhbartu, na ce ya rasulullah, ga abun da ya faru da ni. Fa qala, annabi ya ce anta bi zaka ya Salama, ce Salama da kanka abun da suke gudu kenan.
Abun kunya, yayi abun da guda za ta bi shi. Da kanka ka aikata wannan abun? Yace da ƙwarai kuwa, ni nayi da kaina na ya Rasulullah. Ana bi dhaka ya Rasulullah, ana marrataini wa ana sabirun li amrillah. Amma fa duk da haka ya Rasulullah, ni fa duk wani hukuncin da ya kama na Allah to na bada kaina, kuma zan yi juriya, zan ɗauka wallahi. Yana da imani. Allahu akbar. Fahkum fiya bima araka Allah. Duk abun da Allah ya saukar ma ya gwada ma shine hukunci na, bismillah kai. Ba kamar yadda muke yi ba mu nan. Fa qultu, qala, sai manzo Allah ya ce harrir ragabatan, shikenan ka je ka nemi baiwa ka yanta. Qultu, ya ce wallazi ba'athaka bil haqqi ma amliku ragabatan ghaira, itan kare nake da ita dama. To ka yanta da ita mun wadda ta safa ta ragabati, sai na buga ita waya dai kawai nake da ita, wannan kawai nake da ita, ban da wata baiwa ne. Qala, annabi ya ce fasum shahrayn mutatabi'ain, to kai azumi wata 2. Ce ah, ɗayan ma ga yadda aka yi. Ai wannan matsalar na shige ta don azumi ne, ya zan yi na nake wata 2 kuma? Wato Laraba baka ba kamar mu suke ba. Mu wala mutum ko ba zai ba sai ya jure, ce to na'am, zai tashi ko ba zai je ba. Haka muke mu. Mu muna da munafurci. Ba sunan ba munafurci ba, ba za ka iya abu ba, ka ce to shikin alaga ta mala, ka tafi ka je ko baka yi ba, me ma'ana abu da ka fara? Ka fito ka ce kai wannan gani ba zan iya ba. To wannan karar da wannan fulatancin ni ina kirgin sa wani lokacin munafurci ne. Ka fito ka faɗi abu ga yadda yake. Ya Rasulullah, eh, wannan abun da ya faru da ni fa dalilin azumi ne fa na wata ɗaya. Kaga kuma shi ma yadda aka kare fa. Yanzu ko ne rungumi wata 2, ce ba zan iya ba. Shi kan gaskiya ni zan faɗi gaskiya, ba zan iya ba. Bai fi masa ba. Ya ce wa hal asabtu alladhi asabtu illa bi siyami, ina azumi ne ya jawo min wannan ɗin da na fake ciki. Qala, manzo Allah ya sauka da kansa kuma ya ce at'im musqan min tamrin baina 60 miskina. To bismillah, ka je ka nemi dibino, shine a cikin garin, ka ba miskinai 60, kowa a bashi mudu ɗaya. Fa qultu, ya ce wallazi ba'athaka bil haqqi laqad bitna wahshaini ma lana ta'amun. Mu din kanmu fa a gidan, kai ka san me ya muka kwana a gidan kuwa? A'a, to ya kake so? Ke ba mu da komai fa a gidan fa, wahash ne fa, daji ne kawai wanda yake kewa ne kawai, wato kamar mu ce shiru ne fa. Mu ma ba yaren nan zan fahimce shi ne, mu fa kan fa shiru ne fa. Qala, manzo Allah ya ce fantalik ila sahibi sadaqati Bani Zuraiq, ka tafi go wanda yake ajiye zakkan Banu Zuraiq, falyatfa'aha ilayka, ya baka abun da nace zaka yi ciyar ɗin nan. Faɗin 60 miskinan, ka samu miskinin 60 ɗin ka ba su mudu mudu na dibino. Wa kul anta wa iyalaka baqiyata, wanda ya rage kuma ka ɗauka ka je ka gidanka. Haba, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Farajatu ila qaumi, sai na koma gida nace musu to wala gwanda manzo Allah kan haka ya ce wajadtu indakum ad-diqa wasu alha wasu ar-ra'i. Ku da na ga nace ga abin da ya same ni, kuka takura al'amari, ga mugunta, shine mugunta, su ra'ayi. Wa wajadtu inda an-nabi as-sa'ata wa husna ar-ra'yi. Gashi to gashi kun ji kunya, na je na samu mafita, sai in ga ya za ku yi tunda kun ƙi ku raka ni. Na je na samu yalwa da ra'ayi mai mafita, na samu mafita. Wa qad amarani aw amarani bi sadaqatikum. Zada Ibnu Ara ya ƙara da shi mai rusa bayadu batni Bani Zuraiq, yana nufin dukkan Bani Zuraiq, in je in karɓi sadakar ku, in je in ci wanda ya rage in sadakar. Gashi na sama muku kuma kan ku riba. Banu Zuraiq zan je in karɓi sadaka, in zo in raba muku ku cikin mutane na, ba ta dalilina za ku samu wannan cikin arziki na, wanda ya rage kuma in je in kasance shi a gidana abuna. Amma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine Allah. To abinda malaman fiqh suka ce, to shikenan dai yanzu kam dai duk wanda ya wannan aiki dai sai yayi ɗayan ukun nan, domin shi kansa duk da babu sa manzo Allah bai bari ba, sanda kuma aka yi. Saboda haka a bari magana babu ba a yi ba bai taso ba. Ko a yanta bawa baiwa, ko a azumi wata 2, ko kuma a shiyar da miskinai 60. A cikin ɗayan nan dole sai an yi ɗaya. Wanda yake faɗuwa shine azumin wanda ya maras lafiya, wanda rashin lafiyansa ba ranan warkewa, to shi ba zai azumi ba kuma ba zai ciyar ba. Amma na kafara to sai an yi. Allah sa mun gane, shi ne bambancin su. Amma mutum ya yi rashin lafiya da kaman jiya jiyan nan, akwai malami na ne a lugar Arabiyya da nahwu da sarf. To amma yana da matsala, ya kai kusan shekara 7 bai azumi ba. Sai kai ce mai to bana yana ji kaman zai iya yin azumi, shin ya zai yi da Shekarun da su ce muna tare da wani shi malam ne gwani Isa, masanin fiqh ne sosai. Sai ce a ai azumin ka wannan wanda in zaka iya yi yanzu nan ma ka jarraba cikin Sha'banan nan tukun ka ɗana ka ji. In ka ji abun da ka ji a wancan karon, azumi ya sauka kanka. Wancan kuma na bayan gaba ɗaya Allah ya yafe mashi, ba azumin ba ciyarwa. Wannan abun da ya shafi haƙƙin maras lafiya allazi la yurja buru'uhu, haka yake. Kuma in ka duba ko anan ne abun da suka faɗa kenan. Amma dai kafara, kafaratu zihari ko kafaratu kaza kaza kaza, wannan baya sauke shi. Saboda menene? An kawo shi bisa khiyari ne, an baka zabi a cikin ukun nan, akwai wanda zaka iya cikin su. Saboda haka kuma tunda ka kasa wannan, ka kasa wannan, wannan kam ko da ko ka je ka samu wani ka ce taimaka min wane, ka bani buhun masara, ina da kafara na ciyarwa kaina amma ban da shi, bani don gashi wannan din tura shi aka bi wani je karɓa. Allah samu gane. Manzo Allah ne ce je gun suwa ne ka karɓa. Saboda kai kuma in kana dafa wanda za ka karɓa gunsa, ya halatta ka je ka karɓa kai don kai kafara. Saboda ne saboda kar ka rasa, kai baka yi ka taimaka wasu ba. Kuma aka zaɓi na ciyarwan domin shi fi amfana mutane da ciki. In dai ba a samu an yanta wani ba, domin fitar da shi daga bauta shi ma taimakonsa ne. Sannan kuma sai a dawo maganar ciyarwa, shi kan ma yafi. Kar ka ce za ka yi azumi, domin azumi shi kai kanka wahala kake, kuma wani bai amfana da komai ba ciki. Allah samu gane. To mu je gaba. حدثنا حسن بن علي حدثنا يحيى بن آدم حدثنا ابن إدريس عن محمد بن إسحاق عن معمر بن عبد الله بن حنظلة عن يوسف بن عبد الله بن سلام عن خويلة بنت مالك بن ثعلبة قالت ظاهر مني زوجي mijina ya kamanta ni da mahaifiyarsa, shine Auzu bin Samit. Fajitu Rasulullahi, naje na samu manzon Allah, ashku ilaihi, naje na kai mai ƙara. Wa Rasulullahi, alhalin lokacin ko manzon Allah bai yadda in faɗa, ni ban yi shiru, manzon Allah kuma yana faɗan nasa, yujadiluni, haka ne, yujadilu fihi akan mas'ala fil amri ay fil mas'alati, wa yaqulu, yana cewa ittaqillaha fa innahu ibnu ammiki, ki ji tsoron Allah, dan baffanki ne. Kuna ji? Falamma fama baritu hatta nazala Qur'an, ni kuma na gina bar gumba, na gina yi shiru, na gina bar wuri har san da Allah ya kawo mafita. Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha ila al-fard fa qala yu'tiqu raqabatan, sai aya ta zo tace a yanta baiwa. Qala, tace la yajidu, bai da baiwa. Qala, sai yasumu shahrayn mutabi'ain. Qalat ya Rasulullah innahu shaykhun kabirun, ma ba zai iya ba, ma bi min siyamin, ba zai iya yin azumi ba. Har yanzu an dawo wancan matsalar kenan, ya zama matsala ta mai sau biyu ne, wancan daban, wannan daban. Falyut'im 60 miskinan. Qalat ma indahu shay'un yatasaddaqu bihi, bai da abin da zai sadakar. Qalat fa utiya sa'ata izin bi gharaqin min tamri, sai aka kawo sadaka. Fa qultu ya Rasulullahi inni a'inuhu bi gharaqin akhara, ni ma zan taimaka masa. Qala shi laqad ahsanti, lalle abin da kai kin kyauta. Izhabi fa at'imi biha anhu 60 miskina, nakin ki je ki ciyar da miskinai 60. Warji ila ibn ammiki, sai kuma gun mijinki, an yi kafara kenan. Qala wal gharaqu 60 sa'an. Qala Abu Dawud fi hadha innaha kaffarat anhu min ghairi an tastamirahu, ta ma yi masa kafaran ko ba ta karɓi shawararsa ba. Kenan yanzu duk hadisan nan guda biyu suna nuna cewa wani zai taimaka wani wajen yin kafaran nan, ko ba ku gane ba? Don nan wannan matar ta dafa masa wajen yin kafara, wancan kuma gun wasu kabila aka tura su je karɓa. Duk wannan zai bayyana mana halattar ko jawazi na wani ya taimaka ma wajen fita daga cikin mushkila na kafara. Hasan ibn Ali, Abdul Aziz ibn Yahya, Abu al-Asbaghi al-Harrani حدثنا محمد بن سلمة عن ابن إسحاق بهذا الإسناد نحوه، إلا أنه قال سيدي شياتي والعرق مكتل يسع 30 ساعة ne araq ɗin yana ɗaukan mudu 30 ne kawai. Ya fassara mana miktal iya gurgudun abin da ya ɗauka. قال موسى حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا أبان حدثنا يحيى عن أبي سلمة بن عبد الرحمن قال يعني بالغرق wato zanjabi zimbilan ne ya kulu 15 sa'a yana ɗaukan. To kaga an samu saɓani, wancan ya ce 30 sa'i, wannan ya ce 15. To sai dai akwai bambanci na wani gari ne. Na Iraq yana ɗaukan 30 ne, na wani garin yana ɗaukan 15. حدثنا ابن سرح حدثنا ابن وهب أخبرني ابن لهيعة عن عمرو بن الحارث عن بكير بن الأشج عن سليمان بن يسار بهذا الخبر قال فأتي رسول الله سأكا ومنزون الله صلى الله عليه وسلم. Ina za mu kwana ne Allah?
Ha kuli za mu je? Ko dai kuɗin ba hadisan ba su da yawa ko? Na? Ban ji ba. Za mu je kuli jama'a. Kawai duk abu maimaice ne kawai nan, ba wani abu kuma zuƙo kawai za mu yi. Bitamrin kuje kuje, Allah taimaka. Fa a'tahu iyyahu wa huwa qaribun min 15 sa'an, shi kuma ya zo kusa, yana kusa da mudu 15 ne. Tasaddaqa bi hadha, ka je je ka tasaddaq bi hadha, je kai sadaka da wannan. Qala ya Rasulullahi, ana afqarun ala afqara minni, in je in ba wanda ya fi talauci ne? Kun je abin da ce? Kana nufin je nemi wanda ya fi talauci in bawa? To ni na fi kowa talauci, a bar min. Wa min ahli ya fi ni ya fi iyalina. Qala Rasulullahi, kulluhu anta, kulluhu anta wa ahluka. Kaje shikenan kai da, amma da an yi dai. Yawwa, inda ba ba mai za su ci. Qala Abu Dawud, fara'aytu ala Muhammad ibn Muhammad ibn Wazir al-Misri, qultu lahu haddathakum fara'aytu ala Muhammad. Ban gane fara'aytu ala ba. Na? Yawwa, to gonda. Qara'atu ala, yawwa. Qultu haddathakum Bishr ibn Bakr. Bishr ya gaya muku wannan hadisi cewa Auza'i, cewa Ausu, wato Ausu akhi, an Ausin akhi Ubadata, yawwa, to an zo gun. Daga Ausu dan akhi Ubadata da Sami, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam a'tahu 15 sa'an min sha'irin it'ama 60 miskinan. Wannan ya tabbatar da cewa mudu 15 din na tsakiya shi aka ɗauka nan gun. Qala Abu Dawud, wa Ata'u lam yudrik Ausan. Ata'u to akwai inqita'i kenan hadisi. Wa huwa min ahli Badar, qadimul maut, tsoho ya daɗe da rasuwa. Wal hadisu mursal, hadisin nan mursal ne, wa inna ma rawahu an Auza'i an Ata'in an Ausan ne. Haddathana Harun, ba da ko? حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حماد عن هشام بن عروة عن جميلة أن جميلة كانت تحت أوس بن صامت وكان رجلا به لمم. Lamam rashin lafiya ne ko? Fakana idza ishtadda lamamuhu zahara min imra'atihi. Duk sanda tsananin rashin lafiya ya tashi, sai ya ce matarsa ya yi zihari. Fa anzalallahu ta'ala fi kafarat zihari, sai Allah ya sauka masa da kafaran zihari. Da allamamu shine wato shiddatul ilmami, rashin lafiya ne na son mata. Kun gane? Ba na suratul Najmi ba ne. Wancan ai zunubi ne. Illa lamama. Qala Khattabi fil Ma'alim, ma'anan lamamu ha huna shiddatul il'ami bin nisa'i ne. Kun ji ko? Allah ya tsare. Wa shiddatul hirsi wat tawfani ilayhinna. Yadullu ala dhalika qawluhu fi hadha al-hadith bil riwayat al-awwal, kanat imra'atun usibu min an-nisa'i ma la yusibu ghairi. Da ba can a can ma ya faɗa cewa shi fa ya fi kowa tsananin son mata. حدثنا هارون بن عبد الله حدثنا محمد بن الفضل حدثنا حماد بن سلمة عن هشام بن عروة عن عروة عن عائشة مثله. حدثنا إسحاق بن إسماعيل اللقاني حدثنا سفيان حدثنا الحكم ابن أبان عن عكرمة أن رجلا ظاهر من امرأته, wani mutum yayi wa matarsa zihari, ثم واقعها قبل أن يكفر. Yayi ziharin fa, kafin yayi kafara kuma sake saduwa da ita kuma. A'a. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم, ya je gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa أخبره فقال حملك على ما صنع، حملك على ما صنع, wai me yasa kai wannan abu? Qala, ya ce رأيت بياض ساقها ne في القمر. La ilaha illa. Wai ya ga kwabrinta ne a cikin hasken wata. Qala, ya ce fa'tazilha hatta tukaffira anha. To shikenan, sai ka je kai kafara tukun kanka dawo kusa da ita. حدثنا الزعفراني حدثنا سفيان بن عيينة عن الحكم بن أبان عن عكرمة أن رجلا ظاهر من امرأته فرأى بريق ساقها في القمر فوقع عليها فأتى النبي, shi din ce wancan mutum, فأمره أن يكفر. حدثنا زياد بن أيوب حدثنا إسماعيل حدثنا الحكم بن أبان عن عكرمة عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم ولم يذكر الساق. حدثنا أبو كامل أن عبد العزيز بن مختار حدثهم حدثنا خالد حدثني محمد عن عكرمة عن النبي بنحوه صلى الله عليه وسلم حديث سفيان. قال أبو داود وسمعت محمد بن عيسى يحدث به. حدثنا معتمر قال سمعت الحكم ابن أبان يحدث بهذا الحديث ولم يذكر ابن عباس. قال عكرمة, kawai bai ce Ibn Abbas ba, Ikrima ya ce an yi kaza. قال أبو داود كتب إلي الحسين ابن حريث قال أخبرنا الفضل بن موسى عن معمر عن الحكم بن أبان عن عكرمة عن ابن عباس بمعناه عن النبي صلى الله عليه وسلم. الخلع رجعة لا طلقة بعدها. الخلع طلقة لا رجعة بعدها. Duk matar da ta nemi mijinta ya sake ta, har ta biya kuɗi ko? To in sun rabu shikenan, ba za su koma auren ba.
Da jiya kusan da aka min tambaya kan wannan matsalar nan, cewa an yi hul'i kuma lokacin tana cikin jini, to in ta gama jinin nan kan za ta ƙirga wannan tsarkin ne ko kuma ya? Ku me za ku ce? An yi hul'i tana cikin jini, kuna jin matsalar? To shikenan, ai za ta fita daga jinin ko za ta tsarkaka. To in ta yi tsarki, kaga ya bayyana cewa ba ta da ciki ko? Haka ne? Ana bari sai ta sake wani jini ne ko kuma a shikenan idan ta ya gare? Bismillah.